Samuwar komai da komai da samuwar duniya ya faru ne ta hanyar wannan fashewa ƙwaya ɗaya da ake cewa Big Bang Theory. Amma fa in ji malaman kimiyya, ko ka ce malamai na astronaut, masana ilimin taurari kenan fa. According to NASA, ma'ana hukuma mai kula da sararin samaniya ta duniya da ke ƙasar Amurka, ta ce tun kafin halitta, tun kafin ma sammai bakwai ɗin nan da kuma wannan ƙasa tamu ita ce Earth, kafin halittar lokaci, kafin halittar komai da komai, tun babu babu ma babu ita ma, suka ce wannan farkon halitta ya fara ne daga halittar Big Bang Theory, fashewa wani dunkulallen abu da muka yi magana a baya. ‘Yan uwa, menene Big Bang Theory ɗin nan ne ma a taƙaice? Kamar yadda Library of Congress ta America suka faɗa da kuma David Malin a cikin littafin nan nasa, suke cewa babu lokaci, babu sarari, babu halittu, babu rai, babu kowa, babu komai, babu ma babu ita. Yanayi ya haifar da fashewar wani dunkulalle. Ka ji fa wata tuka da warwara, ‘yan uwa. An ce babu, amma an ce akwai wani dunkulallen abu ya fashe. To, dunkulallen abu ya fashe shine ake ce masa me? Big Bang Theory, wanda mu kuma mun karanta Allah subhanahu wa ta'ala innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Shi al'amarin Allah in zai halicci komai ma ca yake cewa zama, take sai abin ya zama da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma mu bi su mu ji menene malamai na kimiyya ta duniya da astronom suka faɗa dangane da farkon halittar ɗan adam da kuma farkon halittar komai da komai. Mun sani dai Allah ya ce awalam yarau kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyan. Shin kafirai ba su gani ba cewa sama da ƙasan nan da a dunkule suke, muka raba su, muka halicci komai daga ruwa? Malamai na musulunci suka ce wannan shine abin da suke nufi da Big Bang Theory. A faɗar waɗannan profesoshi, ciki har da babban littafin na Brief History of Time na babban professor nan Stephen Hawking, suke cewa komai ya samu ne daga burbushin fashewar Big Bang wanda ya faru. Ma'ana wannan dunkulallen fashewa, komai daga halitta daga nan ya fara. Suka ce bayan wannan rugudumar rugunsumin fashewa da aka yi wacce ƙararta ta wuce tunanin ɗan adam, suka ce sai wani abu ya fita daga cikinsa mai suna particles, ma'ana ɓare gujin mutsa-mutsan ƙwayayin ƙananun abu da bai kai girman atom ba. Wanda shi wannan particles suka ce ya haɗu ne ta hanyar wasu ƙwayoyi da suka fito daga wannan fashewa da ake cewa quarks, waɗanda su kuma garin wannan juyawar fashewar da aka yi ta da bata fita minti 3 ba, su kuma suka harhaɗe suka haifar da wani abu da ake cewa protons, sannan suka bayar da kuma electron da kuma neutrons, waɗanda su waɗannan abubuwa guda uku su suka haɗe gaba ɗayansu suka haifar da wani abu da ake cewa atom, ƙwayar halitta kenan, wanda bature ma'ana mafi ƙanƙanta, smallest indivisible particles, mafi ƙanƙanta ƙwayar zarra kenan. Kar ku manta a wannan lokaci fa babu sarari, babu ƙasa, babu fili, babu dabbobi, babu ruwa, babu rayuwa, babu rai ma. Su kuma waɗannan atoms ɗin su suka haɗu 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 duk fa sanadiyar waccan fashewa, kamar inda waɗannan masana suka faɗa, su kuma su ne suka haɗu suka haifar da gas, nau'i nau'i na gas ɗin kenan, waɗanda suke da zunzurutun zafi da bala'ayyen haske da zafi na wuta. Suka ce zunzurutun zafin wannan gas da fashe-fashen nan da suka yi ta faruwa bayan fashewar nan abin na farko a lokacin da babu ma babu ita, shine ya haifar fada fara ɗigon halittar abubuwa na rayuwa dangane da yanda suka faɗa. Waɗannan masana suka ce wannan fashewa ta kai girman nukiliya, nukiliyar da ba za ka iya kwatanta da nukiliya fashewar nukiliya da ɗan adam ya sani ba. Kar ku manta kwatankwacin abin da suke nuna, suna nuna duk wani ƙarfin fashewar nukiliya, suna nuna zai iya lalata duniya a 'yan mintuna gaba ɗaya ta ruguje, kowa ya mutu, ta kama da wuta, kamar ina a ƙasar Amerika ta jefawa birnin Hiroshima a Japan. To wannan ya ninka wannan ka ce sau biliyan, sau biliyan, sau triliyan ma. Suka ce daga wannan ruguntsumi Allah ya halicci kaloli Kala-kala, shuɗi, kore, shuɗi, fari, ja da sauransu. Bature ya musu brief da cewa Roy Gibib.